Bayan sallama, wata hikima da ake danganta ta zuwa ga Aliyu bin Abi Talib radiyallahu an, yake cewa: "Iza lam yakun aunun min Allah lil fata, fa awwalu ma yujni alaihi jitahaduhu." Mana idan taimakon Allah bai gamu da saurayi ba, ko idan saurayi ya zama bai gamu da taimakon Allah ba, to farkon abin da zai batar da shi, ya kifar da shi, shine kallon ƙoƙarin kansa. Wannan ijtihadi da yake yi, koyarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, duk inda ya gilma jahilai suna ce masa sheikh, suna ce masa dakta. To in wannan abin bai gamu da taimakon Allah ba, to abin da zai batar da shi kenan, abin da zai kifar da shi kenan. Abin nufi shine, wannan yaro Dr. Jamilu Bauchi, in ka kalli yadda yake mujahada, program kala-kala, karantarwa iri-iri, sai ka ɗauke shi, sai ka ce malami ne na sunna karɓaɓɓe, amma yana neman fa ya gamu da wannan matsalar da muke faɗa. Ijtihadinsa, karantarwarsa, wayar da kan jama'a da yake yi, to wannan fa yana neman ya ɓatar da shi. Domin me? Da kansa yana neman ya nuna duniya kaman bai gamu da wannan tofiki na Allah ba. Abin da yasa nake faɗin wannan, nema yake karatunsa ga baki ɗaya ƙare akan yi wa manyan ahli sunna da suka fi shi rashin kunya. Ƙarshen inda ya dosa kenan. Saboda haka abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci nake so in ɗan yi tsokaci gare shi ga kuma ɗaliban Dr. Sani Umar ko Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Bari mu fara ta kan ɗaliban. Abin da yake faruwa a daidai yanzu na wannan yaro ya sa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana yi masa rashin kunya, don wallahi ba komai a ciki in ba rashin kunya ba. Domin har yanzu shi da kansa bai karanta wata aya ko wani hadisi wanda Dr. Sani Umar ya saba musu ba, shi da kansa bai ba. A'a, wani abu ne na ganin damar kansa, wani ma ya wuce tun daɗewa, yanzu ya dawo da shi don ya cimma wani buri nasa. Don haka maganganu ne na rashin adalci wanda za ka iya kiransu da san a sani ko neman shiga, ko kuma shi ɗin ma yana yi domin duniya ta kalle shi da cewa wai shi ma yanzu karansa ya kai tsaikon da zai yi rigima da Dr. Sani. Ita kenan. Amma in ba haka ba, me aka yi? Dr. Sani me yayi? Abinda ka faɗa ma guda biyu ka ce yayi, wai yayi ta'aziyyar dakta ko sunansa bai ambata ba, sai ga mutane sun sa bidiyon ya ambaci sunan. Ni ma na gani. Wai baya yaban irin su Albanin Zaria, irin su malaman zamaninsa. Yanzu kai in aka ce maka ina wani nasi da yake nuna ni sai na tsaya ina yaban wane da wane, ina nasin yake? A'a, shi yanzu Dr. Sani sai ya saki karantar da hadisi, sai ya saki binciken da yake yi wanda zai amfanar da al'ummar musulmi, sai ya saki aikin gabansa ya zo ya kama sunan wani malami yana yabansa, tukunna kai a gurinka zai zama malami. Wani irin rashin adalci ne wannan? A wace duniyar ne ta musulunci aka ce yaban waɗansu mutane kana ambato sunansa a karatu kana yaban su dole ne? A wani addinin ne aka faɗi wannan? Gaskiya baka kyauta kanka ba, kuma baka ɗauko sahun da zaka taimaki ahli sunna ba. Wannan abin da ka ɗauko baka taimaki sunnar manzon Allah ba. A yanzu ne al'ummar ahli sunna su haɗa kan junansu, su ga mutuncin junansu, su ga ƙimar junansu. A yanzu ne ya fi waje ba sama da koyaushe, saboda yanzu ne aka taso su a gaba.
Innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. A yanzu ne aka ce da ahli sunna innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum. A yanzu ne aka faɗa mana wannan abun. Masu yin sunna da gaske, wannan abin sai ya ƙara musu imani, sai suka mai da kai cikin binciken da ba sa yi dama yanzu sun kama yi. Abin da ba sa karantarwa yanzu sun kama karantarwa. Wanda ba a jinjina mar da yanzu an kama jinjina mar. Waɗanda suke da saɓani a tsakankanin su ma yanzu sun janye, saboda ga wani ruwa nan ya zo zai halaka su gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin ne ka kafe mafi tsada a cikin ahli sunnan ƙasar nan, ka ce sai ka wulaƙanta shi. To wallahi wannan yar karantawar da kake ganin kana yi, jahilan gari suna ce maka dakta, ana cewa kai ne matashi mai kaza mai kaza mai kaza. To in ba kai wasa ba, wannan zigar da awam suke maka ita ce za ta halaka ka. Domin yanzu ka nuna duniyar musulunci da'awarka ba ikilasi a ciki. Ka nuna wa duniya ɗan san a sani ne kai. Ka nuna wa daman tun daga lokacin da Dr. Idris ya mutu, ka ce wai daman mai faɗa maka ka ji mutum ɗaya ne, kuma ya mutu. Yanzu babu mai gaya maka ji. Tun daga nan gurin na sa'a ya tambaya akan ka. Wannan ɗan ba zai zame wa sunna ɗa na gari ba, wanda zai fito ya bugi ƙirji ya ce duk duniya ba mai gaya mar. Wannan ba sunna ba ce. Yau sai ya bayyana cewa a majalisun ku na Dutsen Tanshi ma girman kai kake musu, baka karɓar gyara, sun rasa yadda za su yi da kai. Wannan abin ya tono wani asiri da yake nuna to daktan ma da kake takama da shi, Dr. Idris ɗin, shi ma ya saka shakka a kanka kafin ya mutu. A gurin ɗan majalisun ku na ji karatun yana nan yana yawo a social media, ba personally ya gaya mun ba. Ba za ka karɓi gyara ba, ka raina kowa. Daga ƙarshe Dr. Idris ɗin ma kafin ya rasu sai da ya ce yana jin tsoron irin yadda Afa Kalla ya mar, kai Dr. Jamilu za ka iya zame ma haka. Wannan ya bayyana a fili. Saboda haka zafin kai baya yin da'awa, ya kamata ka sani. Wannan irin abin da kake kaman kayi duka da zazzare ido da sawa mutane sunan da kaga dama, wannan fa ba da'awar sunna bace, ba karantawar manzon Allah bace. Kuma ka sani ba za ka taɓa taimakon sunna da haka ba. Kuma yanzu mutum kaman Dr. Sani, kai da baka kai jikansa ba a karatu, in a karatu ne baka kai jikansa ba, in a shekaru ne ma baka kai jikansa ba, shi za ka kafe hotonsa ka faɗa mar abin da ka ga dama. Bayan da ka gama da Jalo Jalingo, da ka gama da Ashek Balalau, da ka gama da Ashek Kabir Gombe, yanzu ka dawo kan Dr. Sani. Kai baka da abokin da za ka zazzage wa wulakanci sai wanda ya haifi wanda ya haife ka a sunna. Ba kai wa sunna adalci ba, ba kuma kai wa kanka adalci ba. Don haka shawara ta zuwa ga ɗaliban Dr. Sani, dan Allah dan Annabi ku kauda kai gabarin abin da wannan yaron yake faɗa. Wa alara asihim Anas Idris Kano, dan Allah dan Annabi ku sawa zuciyarku haƙuri, ku daina kula wannan yaron. Wallahi in za a kula shi, idan duk wanda yake ganin girman Dr. Sani zai ce bari yawa Jamilu Raddi, to daga ƙarshe za mu zubar da mutuncinmu a idon duniya, kuma maƙiyanmu za su yi mana dariya. Yanda Dr. Sani yake, irin yanda na san Dr. Sani, da haukan mutum zai iya kare shi a can gurin. Dr. Sani bai nuna ya san kana yi ba ma, ballantana ya maka raddi. In ka ji ya fito ya yi magana akan wani mutum, to akan wata mas'ala ce mutumin ya tattauna, to shi kuma a nan gurin mas'alar zai ɗauka ya tattauna ta, sai awam su ce yawa wani raddi, amma fa ba ambaton sunan wani ɗin nan, babu ta'ayir, babu aibatawa. Karanta wadda ta Sani kenan. Shi ƙoƙarin da yake ya baiwa duniyar musulunci ilimi, ba ya shagaltar da kansa da raddi ga wani ko wani ba. Za ka buɗe mana wani shafi, Dr. Jamilu, wanda ba zai kyau ba, kuma bai kamata mu daka taka a buɗe wannan shafin ba. Idan yanzu ka gaya wa Dr. Sani magana, sai muka zo muka gaya wa Dr. Idris magana alhali ya mutu, shikenan ka haɗa da mu da kai ka zefa mu a rami.
In muka dakata taka muka ce bari mu dawo da aibubbukan Dr. Idris yanzu mai bayanin su, ka haɗa da kai da mu ka jefa mu a rami. Don haka ina kira ga ɗaliban Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kar su kula wannan yaron, kar su ci gaba da yin wannan abun, su bashi yayi ya gama. Hausawa cewa suka yi sai an kula kare yake yin haushi, idan ba a kula shi ba da ya fara sai ya haƙura. Don haka ahalin sunna a yau haɗin kan juna suke buƙata, ba ciwo juna mutunci ba. Ka buɗe ƙofar da za a bar magana akan yan ɗariƙa yanzu a dawo a kama musaya wuta wa juna. Ba kai wa kanka adalci ba, ka taimaki sunnar Manzon Allah ba. Yaushe ka gama da waɗannan shaidanin yaran na garinku, Abul Fatahi, Ado Musa, wane ne wane ne? Yaushe ka gama da su? Yaushe ka gama da duniyar 'yan ƙalaƙato da yau suka sawo mutane a gaba suke neman haɗin kan mutane a haɗa kai a tsani ahli sunna? Yaushe ka gama da wannan issue ɗin? Ana tsakiyar wannan abin kai kuma zaka shigo da mutane da wata sabo fitina sabuwa fil. Ba ka da mutunci wallahi. Wallahi ba kai wa ahli sunna agaji ba, baka taimaki sunnar Manzon Allah ba. Kuma inda ahli sunna za su zama kaman kai, to ahli sunna za su yi abun kunya a duniya, wanda kullun daman fa ana mana gori, ba mu san darajar manya ba. Kullum ba mu san darajar manya ba ake cewa. Kullum ba mu yi wa malaman mu biyayya. Yau ka zo kana so ka taimaki yan bidiya, ka nuna musu wannan abun a fili. Kaman kai dai, kaman kai a ce zai sa Dr. Sani Umar a gaba ya masa rashin mutunci. Wai Dr. Sani Umar ya ce wai sai ɗaliban Dr. Idris sun zama ɗalibansa. A ina ya faɗawa ya faɗawa? Je ka can kai harkar kamana. Shi Dr. Sani Umar daman har yanzu ma neman wasu ɗalibai yake yi, alhali sun mai yawa. Har yau majalisan da ake buƙatar ya je ya ce salamu alaikum a nan ƙasar ba za su ƙirgu ba. Kai har kake tunanin wai yana buƙatar kai ka zama ɗalibinsa. Ka je Dr. Sani, cibiyar Dr. Sani Umar da take Rijiyar Zaki a Kano, karatun da ake yi duk Asabar ɗin farkon wata, watan Bature. Dan Allah ka je ka ga irin jahabizatul ulama da aka tara a wannan gurin ake karantar da su hadisi. Lecturori daga manya-manyan jami'o'i sun baro lecturing ɗinsu sun zo sun durƙusa a gabansa, suna neman ilimi, suna neman sanadin waɗansu littattafai da sun karanta su amma ba su da sanadin su, ba su da ijaza. Suna nan suna nema a karantar da su su sami ijaza a wajen Dr. Sani Umar daga jami'o'i a ƙasar nan, ba daga inda ba a zuwa. Ka zo kana magana akan wai Dr. Sani Umar so yake wai ya mai da ɗaliban Dr. Idris ɗalibansa. Ku je ku yi harkar kuma na. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Wannan dan Allah wace gudunmawa ce kake so ka bai ahli sunna? Wace gudunmawa ce kake bai so ka bai sunnar Manzon Allah? Da kun yi ca, kun sa 'yan izala a gaba, izala ƙungiya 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 ƙungiya, kun yi kun ƙare. Yau shi Dr. Sani Umar ɗin a wace ƙungiya ma yake tukunna? In dai ahli sunna bai ɗagawa ahli sunna kafa ba dan irin pressure da yake gamuwa da ita ga 'yan bid'a, yau ya zama bai laifi ba ma za ka kafe hotonsa ka zaga. To wace irin tafiya ce wannan? Wani irin abu kake so ka haifa mana? Don haka shawara ta ga ɗaliban Professor Sani Umar, dan Allah kar ku kula yaron nan. Ɗaya kenan. Shawara ta biyu akan ka kai Dr. Jamilu, duk da ka ce ba mai faɗa maka kaji, malamin ka shi kenan guda ɗaya kuma ya mutu. Don haka kana da hurriya kai abin da kake so, ka faɗa abin da ka ga dama, ka keta mutuncin wanda ka ga dama, ba mai baka shawara. Duk da haka zan baka shawara a ƙarshe, wanda duk Allah ya girmama in ka ce sai ka zubar da girma, naka ne zai zube. Wanda duk Allah ya mutunta in ka ce sai ka zubar da mutunci, naka ne zai zube. Kuma Jamilu matashi ne kai, harkar da'awa in Allah ya ma tsawon rai yanzu ka fara. Ba ka jin tsoron ran da ka zama dattijo kamar Dr. Sani, kai ma a samu 'yan biri-birin yara jikokinka su zo su rinƙa maka wannan rashin kunyar? To ya kamata ka ji tsoron Allah, ka faɗi abin da komin shekaru in aka sa wa duniyar musulmi ilimi ne. Ka faɗi abin da komin shekaru in aka sa wa 'ya'yanka ko jikokinka ba za su zarge ka ba, Amma wannan abin da kake yi, kanka kake yi wa abin magana, sai nan gaba za ka gane. Saboda haka ka shiga taitayinka, ka ji tsoron Allah, ka bar duniyar musulunci, duniyar ahlus sunna, ka bata ta zauna lafiya. Amma wallahi tallahi wannan aikin da ka ɗauko, na rantse da Allah ba za ka iya ba, kuma wallahi daga ƙarshe kanka za ka kunyata. Wallahi daga ƙarshe kai ne za ka kunyata, wallahi za ka kunyata. Kuma tun yanzu an fara. Ka faɗi magana ka ce Dr. Sani bai ambaci sunan Dr. Idris ba ma da ya zo yin ta'aziyya, amma yanzu an ɗauko kilif ɗin an sa, kowa ya gani, ya ambaci sunansa, ya masa addu'a. Iya wannan kaɗai ya ishe ka abun kunya inda kana da kunya. Wassalamu alaikum warahmatullah.